Ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To, akramakallah, kamar menene hukuncin mutumin da yake kwatan abin wani bisa zalunci?
To, hakika zalunci wani abu ne wanda ke da illa bisa ga rayuwar al'umma. Saboda kuma girmansa shi yasa Allah ya ce ya haramta zalunci a kansa kuma ya haramta shi tsakanin bayan shi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da idan ka yi aiki, gwargwadon aikinka zai saka maka, kuma ya alƙawali ba zai zalunce ka ba, kuma shi ya halicce ka. To ina kuma yasa haramci tsakanin bayi kada wani ya zalunci wani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Ubangiji babu shamaki. Allah yana cewa da ƙarfinsa da buwayarsa sai ya taimaki wanda aka zalunce shi komi daɗewa. Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka wanda yake an zalunce shi da kuma wanda ya zalunci. Sahabbai suka ce, manzon Allah, ya za mu taimaki wanda ya zalunci? Mun san za mu taimaki wanda aka zalunta. Annabi ya ce taimakon shi wanda ya zalunci shine ku kame hannunsa ku hana shi daga aikata zalunci. Zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Zalunci duhu ne a cikin kabarin mutumin da ya zalunci. Zalunci kuma tozarta ne ranar tashin alkiyama, a lokacin da za a zo da ayyukanka kana tunani za ka tsallake, amma ƙarshe saboda zaluncin da ka yi ranar alkiyama sai an dakatar da kai. Ka zagi wannan, ka taɓa dukiyar wannan, ka ƙwace dukiyar wannan. Daga cikin haɗarin abin da Annabi ya kashedi shine kashedin ku da ƙwace kayan al'umma, domin ƙwace kayan al'umma yana ɗaya daga cikin zalunta al'umma. Haƙiƙa ɗaukar dukiya wadda ba taka ba bala'i ne kuma haɗari ne. Shi yasa ma hatta da wajen rabon ganima Allah ya ce kada ku yi algululu. Wanda duk ya gululu, ya ɗauki dukiyar da ba tashi ba, to zai zo da abin da ya ɗauka ranar alƙiyama. Don haka mafi yawa matasa za ka ga wasu sukan ƙwace waya da ƙarfi, wasu kuma sukan ƙwace kuɗi su shiga cikin kasuwa da ƙarfi, suna tunanin masu kuɗin ba su gansu ba, amma sun manta da ma'abucin ganin, wanda kuma ya yi ganin shine Allah. Yana ganin su kuma zai kama su a bakin madakata, domin yana bakin madakata. Sannan ɗan adam yakan manta da cewa yana tare da wasu mala'iku waɗanda shi bai ganin su amma suna gani ne, kuma masu ɗora shi ga abin da yake na ƙwarai, da waɗanda ke ƙoƙarin hana shi ga mummunan aiki, da masu rubutawa kuma za su rubuta. Duk abin da ka yi ana rubutawa. Allah da kansa ya ce ya san ha'incin ido da abin da zuciya ta ɓoye. In ba don taimako na Ubangiji ba, abin da ke raya maka a cikin zuciya, in ba tausayi na Allah ba, da ya kama ka a kansa. To amma ka kasa riƙe shi har ka hito da shi ƙarara, ka zalunci wancan, ka zalunci wancan. Hanyoyin zalunci suna da yawa. Ko ka wa mutum ƙage ka zalunce shi, ko ka ɗauki kuɗinsa ka zalunce shi. Balantana waɗanda suka mai da ƙwacen waya shine wayewa a tattare da su. Su ƙwace waya wadda ta kai 100,000, su je su saida ta bai wuce 10,000 ba ko kuma 5,000 ma a lalace. Abinda suke tunani ba su suka saya ba, amma sun manta za su sayi ta ranar tashin alƙiyama da kuma adadin ninkin da aka saya. Kuma Allah zai tsaye da su a lokacin da ba su mallaki dirhami guda ɗaya ba, ba su mallaki naira ɗaya ba, kuma sai sun biya wannan abin, domin Allah bai yarda ba. Akwai mutanen da za su zama matsiyata ranar alƙiyama, su ne wanda suka zalunci ta magana, kuma suka yi zalunci ta karɓar kuɗi, suka yi zalunci ta kashe mutane. Dukkansu azzalumi sunansa azzalumi. Shi yasa ma Annabi ke cewa kiyaye zalunci, domin duhu ne ranar alƙiyama, kuma zalunci duhun kabari ne. Kuma duk abin da aka haɗa shi da zalunci ba zai taɓa haske ba. Za ka lura da mutanen da suke karɓar dukiyar al'umma, amma ƙarshe sukan dawo a wulaƙance. Zalunci hatta da shugabanni ana gani abubuwan da suke yi na zalunci, na kwashe dukiyar al'umma, amma ƙarshe kuma sukan wulaƙantu bayan sun sauka daga mulki. So zalunci bai da kyau, musamman ga matasa, domin kamar yadda aka ce bautar Ubangiji tana da kyau, amma ka yi ta kana matashi ta fi kyau. To sannan kuma kare kanka daga zaluntar mutane a lokacin da kake ƙarami.
Ka kare kanka daga zalunci ya fi kyau har zuwa tsufanka. So muna kira ga matasa su ji tsoron Allah. Zalunci bai yi ba. Zalunci bai haskaka dukiya, sai dai ya ƙara mai da ita a cikin baƙi, kamar yadda ranar alkiyama mutum zai shiga cikin baƙi saboda zalunci. Allah ka kare mu da zalunci da ma hanyar zalunci. Zalunci ko a faɗarsa bai dace ba ga mutumin da ya yi imani da Allah da ranar alkiyama. Allah ka kare mu da zalunci.